أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci ba don komai ba sai don tunasar da 'yan uwa musulmai akan abubuwan da suka shafi addininmu, wato na musulunci. Kusan za a ga takaitaccen saƙo ne zuwa ga wasu mutane keɓantattu, wato kaman kwamishina na shari'a na Bauchi, Malam Mustapha Baba Ilela, sannan kuma da saƙo zuwa ga wasu sashin wato 'yan bidi'a, ko in ce 'yan ɗarika Tijjaniya, wato su Makari da Maɗatai, sannan kuma da 'yan maja. Kusan wannan saƙon da nake so in isar ya ƙunshi waɗannan, wato yana da alaƙa da waɗannan wato mutane. Da farko abin da za mu tsokaci a kai shine akwai wani yaro ɗan social media wanda yakan hau social media ya surutayyansa, ana ce masa Nasiru Ado, wanda wato ya faɗi wasu maganganu wato akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda waɗannan maganganun wato cin mutunci ne da ƙaskantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gabanin in danna sautinsa, in danna muryansa ‘yan uwa su ji, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a hadisin Thabit bin Dhahak wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wala yarmihi bil kufri illa irtaddat alaihi in lam yakun sahibuhu kadhalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai jefi mutum da cewa fasiki ba ne, ko ya jefe shi da kafiri ne, face wannan ya komo kan shi matuƙar wannan dan uwansa ba. Ka buɗe baki ka kalli wani ka ce masa fasiki, ko ka ce fajiri, ko maƙiyin annabi, ko wanda ya zubar da mutuncin annabi, to lallai kafin mutum ya mutu tun a raye sai Allah ya nuna haka, domin wala yazlimu rabbuka ahad, Allah baya zaluntan kowa a cikin wato bayinsa. Za mu sanya maganansa, idan mun sanya maganansa sannan sai mu tura wato saƙonni zuwa ga waɗanda wato categories ɗin da muka ambata. Ga maganansa.
Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ba zai yi wani ubangiji ya zama shi kishiyan Allah ba, Allah
Ga magana.
Babban bawan kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Allah ba zai yi wani ubangiji ya zama shi kishiyan Allah ba, Allah.
Na'am. Wato shi maganan wannan ya ta ƙunshi wato maganganu kamar haka kan cewa annabi ƙarami ne a bayin Allah. Ya ce ma'ana shi kankanin bawa ne. Sannan ya kara da cewa Allah yana da dama ya halicci bawa wanda ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma bai haka ba. Annabi shi ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi Tambaya ta farko, ina Allah ya faɗi wannan magana? Ina ne Allah ya ce Annabi Muhammadu shine mafi kankantan bawa ne? Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina Annabi ya ce wa kansa shi kankanin bawa ne, ƙaramin bawa ne? Asalin nusus da suke cikin Alkur'ani da hadisi sun saba wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a yi kamansa ba, kuma ba za a yi kamansa ba. Ba wani bawa cikin bayin Allah da ya kusanci darajar Annabi, ballantana har ya fi shi. Domin idan muka duba shi maganar wannan yaron, za mu fitar da natijoji kamar haka ne. Abu na farko, ya ce shi kankanin bawa ne, kenan akwai bawan da ya fi. Dukkan mun nan bayin Allah ne, kowa bawan Allah ne. Duk lokacin da ka ji an ce kankani, ba ma ƙarami ba, in an ce kankani akwai ƙarami sannan kuma akwai babba. Kenan yanzu Annabi Muhammad a cikin bayan Allah shine kankani, yana kasa da kowane bawa daga cikin bayin Allah. Wannan maganar cin mutuncin Annabi ne, zagin Annabi. Ina Allah ya faɗa? Allah ce wala qad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atina Dawuda zabura. Su tsakanin annabawan wanda sun fi kowa girma, sun fi kowa matsayi, amma Allah subhanahu wataala ya ce mun fifita sashin sa akan sashi. Wato cikin annabawa wani ya fi wani, matsayin su ba ɗaya ba ne, wani ya fi wani a cikin su. To a hakan Annabi Muhammadu kuma duka ya fi su wato daraja. Shi yasa annabi da za a turo ba a turo shi sai da sharaɗin cewa idan Annabi Muhammadu ya zo zai je ya zama muridin Annabi, zai je ya zama sahabin Annabi. Kowane annabi kafin da a turo shi sai da aka bashi wannan. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansuranna. Allah yake cewa tina lokacin da Allah ya riki wato alkawarin annabawa sabila da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su na daga wato wahayi da littattafai. Allah ce sannan sai wani annabi ya zo muku yana gasgata abin da ke gurinku, la tu'minunna bihi wa la tansuranna, tabbas za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Duka annabawa kusan kaf ɗinsu kuwa sai da ya ɗauki wannan alkawari tukunna aka turo shi a matsayin manzo. Da haka annabi ya fi kowane annabi girma. Hadisi ya zo a cikin wato musnadi, wato a cikin sunani Darimi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaramin yaro aka tsaga kirjinsa a lokacin yana gurin kiyo, aka ɗebo mutum 10 daga cikin salihan wannan al'umman waɗanda suka fi kowa kusanci da Ubangiji, aka sa su a mizani, aka sa annabi, annabi ya rinjaye su. Aka ɗebo 1000, annabi ya rinjaye su. Annabi ya ce ina hango su yin da na ɗage, wato yin da na rinjaye su, kai kace za su faɗo a kaina. Manzo Allah sama yake cewa sai Jibril ke ce masa wallahi da za a tattaro annabawan farko, mala'ikun farko, dukka bayin Allah salihai a sa su, manzo Allah sai rinjaye su. To amma sai ga wannan yana da cewa ai annabi shine kasa mafi kaskanci. Bari mu karasa maganar shi kafin mu ci gaba dan mu masa adalci, kowa ya saurara. Dan wani zai iya cewa kwanaki wai sun yi ƙarya wa malamin mu shine muke ƙoƙarin mu kula rama. La, mu mun san ƙarya fura take bata abin nan. Ko sun faɗi wannan ko ba su faɗa ba, in ya faɗi wannan magana za mu zo mu masa inkari. Kuma Allah shi ba azzalimi ba ne.
Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah.
Amma annabi ma a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Sai ce ma'ana ma'ana shi kankanin bawa ne.
Shi kankanin bawan Allah. Da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba.
Allah yana da ikon da zai halicci babban bawa da ya fi annabi, amma kuma bai yi ba. Wa'annan maganganu rashin kunya ne. Rashin kunya ne, cin mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka ce mafi kasan bayi, yana kasan mu'minan, yana kasan kafare, yana kasan aljanu, yana kasan kowa da kowa. Mafi kasa, ba ma mafi kasa ba, kasan da ka fara cewa yana kasan kowa da kowa kenan. Sai kowa bawan Allah ne. Haka wannan magana cin mutunci ne ga annabin Allah. To waɗanda za mu yi sanar musu da saƙon a takaicen takaitawa, wato akwai Makari, mataimakin limamin Abuja. Kwanaki kun fito kuna cewa in fa janibin annabi ne ba a duba ɗarika ko izala. To ga wannan ɗaya daga cikin ku ya fito ya faɗi wannan magana. Makari, muna jira in dai da gaske kai masoyin annabi kuma da gaske dan annabin kake yi, to ga wannan ya damɓara wa annabi magana, ya nuna annabi shine kasa da kowane bawa. Muna jira mu gari action ɗinka yanzu Makari. Maɗatai, kai ma haka muna jira mu gari action ɗinka. Bayan kun mun murza Zakariya ko zo ka ce ma jinin su ya halatta wanda kuka murza Zakariya, to ga wannan, shin shi ma wannan jinin sa ya halatta ko kuma a'a? In dai dan annabin ake yi, dan matsayin annabin, dan Allah ake yi, shin wannan shi ma jinin sa ya halatta a kashe ko kar a kashe?
Maɗatai, muna nan muna jiran ku, muna da ku. Ya ce annabi shine a bayin shine mafi ƙasa, bawa ne a ƙasa. Muna da ku, muna jira wani hukunci kuka yanke a masa. Shin shi ma a kashe shi, Maɗatai? Wannan yanzu mun kasa mun jira, mun kasa mun tsare mu gani. Idan har ku da gaske dan annabin kuke yi, inda gaske dan Allah kuke yi, soyayyan annabi na ta yunkure ku, to ga wani ya faɗa a cikin bayin Allah annabi shine mafi ƙasa. Da haka Makari da Maɗatai, muna jiran mu ga reaction ɗinku a irin wannan lokacin. In dai da gaske kuke yi dan annabin kuke yi, dan annabin kuke yi, in dai dan Allah kuke yi da gaske, ba wai wancan ya kira in ya ce ba a neman agajinsa, ya kira Tijjani, ba wai kuna ba da kariya wa shehunanku ba ne, a dan annabin. To ga ɗaya daga cikinku ya ce annabi a cikin bayi shine mafi ƙasa, wanda ba wani wanda ya taɓa faɗin wannan maganin a duniya. La ba ta Qur'ani, ba ta sunna, ba ta maganan wani mutumin kirki daga a tarihi, babu ita. To muna jira muna dako mu gani. Makari, ka ce lamarin annabi ba zancen izala ko ɗariƙa ba ne, wannan haka ne. Muna jira muna dako mu ga wato me za ka yi a kai. Sannan abu na gaba wanda za mu isar masa da shi ma ƙaramin saƙo, wato shine kwamishina na shari'a na Bauchi, Malam Mustapha Baba Ilela. Ka yi rubutu a wancan lokacin akan a zo a zauna da dakta a tsiye shi akan ya ce baya neman annabi. Kun yi ta ƙoƙari har ka rubuta takarda ta bada haƙuri akan cewa wai an tada hankalin jama'a. To yanzu kai ma muna dakon ka mu gani. Gashi nan dai yana cikin garin Bauchi. Yana cikin garin Bauchi ya faɗi irin wannan magana wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce annabi a bayin Allah shine mafi ƙasa, wai ma'ana duk muna sama da annabi. Har ma ya karin bayani ya ce ma'ana mafi ƙasa. Har ma ya ƙara cewa da Allah yana da ikon ya halicci wata bawa da ya fi wato da ya fi annabi, wato da ya fi annabi da ya haka, amma bai yi haka ba. To muna jira muna dako mu ga reaction ɗinka. Shin za ka rubuta masa letan tambaya? Shin za ka haɗo masa ƙungiyoyin addini na Bauchi? Shin za ka sa a zo a titsiye shi? Muna nan kai ma muna dakonka. Za ka sa a masa titsiye? Yawwa, mu ba mu ce a kashe shi ko a je a rusa masallaci, dama shi bai da masallaci. Yakan ci shinkafa da wakensa ne ya zauna a falon matansa, ya kunna kyamaran wayansa ya iskancin da ya ga dama. Ba mu ce a je a rusa masallacin shi ba, ba mu ce a je a rusa makarantar shi ba, dama bai da ita. To amma na shin za ka sa a titsiye shi shi ma ya nuna yin da Allah ya ce wato annabi shine mafi kaskantan bawa, ko kuma yin da annabi ya ce ni ne a cikin bayi mafi ƙasa, ya nuna gurin ko kuma a hukunta shi? Muna nan muna jira muna dawo. Da haka muna kira zuwa gare ka, in dai da gaske dama ba wani kulli ba ne a zuciyanka, in dai da gaske dama ba wai wani wato adawa kuke da Dr. Idris Abdulaziz ba, to muna jira shin shi ma wannan za ku gayyace shi? Za a taro masa ƙungiyoyin garin Bauchi su masa tsiye, a nuna masa a kan ya nuna gun da ya ga wannan maganar cewa annabi shine ma bawa mafi kasa. Muna jira muna dako, muna jira muna dako. In dai da gaske dan annabin ake yi, dan musulunci ake yi, dan Allah ake yi, to muna zaune muna jira muna dako. Za ku ɗauki mataki a kansa ko ba za ku ɗauka ba? Haka nan sauran yan uwansa masu hayaniya a social media, ai annabi Muhammadu jallayi ne, ana zuwa kan shi kaza kaza kaza. To ga ɗan uwanku abin da ya faɗa. Shin za ku fito ku masa inkari? Shin za ku masa abin nan? Muna nan wato muna jira muna dako, muna jira wato muna dako. In dai da gaske dan annabin kuke yi, ya fito ya faɗa ƙarare ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine mafi ƙasa a cikin bayi. Za mu ƙarasa, ba za mu tsawaita ba, guntun sako ne, bari mu ƙarasa mu shi kafin mu rufe.
Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah.
Amma annabi ƙarami ne a bayin Allah, ƙarami a bayin Allah. In an ce ƙarami akwai babba kenan.
Ana shi kankanin bawan Allah ne.
Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. A titsiye shi, muna kira wato kwamishinan shari'a a kira shi a titsiye shi. Ina ne Allah ya ce annabi ƙaramin bawa ne? Ina ne Allah ya ce mafi ƙarancin bawa? Ina ne Allah ya ce da yana da iko? Bari mu karasa jin maganar.
Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma
Idan da Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi da ya yi haka, amma bai yi haka ba, a titsiye shi ya nuna yin da wa'annan maganganun ya samo su. Idan ba haka ba, kenan ya nuna za mu ɗauka adawa kuke da Dr. Idris, so kuke ku ga bawan da'awansa, munafurci da kinibibi da kiyayya da siyasa ne sa ku abin nan ɗin. Da haka mun tsaya muna jira. Ga dai magana ya faɗa, kuma magana ta yaɗa social media, kowa ya ganta.
Kuma ba ta da wani dalili a Qur'ani ko hadisi. Shi yasa muka ce ba cewa muka yi a rusa masallacin shi ba, dan shi baya da masallaci, a ɗakin matansa yake duk shiriritan da ke yi. A kira shi a zauna, a tara masa malamai, a taro masa kungiyoyi, ya nuna yin da Allah ya ce annabi ƙaramin bawa ne, ya nuna wannan gurin. Kamar yadda muka faɗa, mu abin da muka sani, annabi shi yafi kowa daraja, shi yafi kowa girma. Kowane bawa a ƙarƙashin annabi yake a cikin bayan Allah, kowane bawa ƙarƙashinsa yake. Shi yasa yake ana hatta nan tashin kiyama yace ana sayyidu waladi adam, ana sayyidun nas yawmal qiyama bila fakhr. Annabi ya ce ni ne shugaban mutane ran tashin kiyama, ba alfahari nake yi ba, ni na fi kowa girma, ni na fi kowa daraja. Don haka muna jira kai shugaban hukumar shari'a, muna jira mu ga hukuncin da zaka ɗauka. Sannan haka nan wato maɗatai, muna jiran sakonka game da sakin baki da Nasiru a janibin annabi. Sannan haka nan kai makari, sannan da sauran 'yan maja da kuka kuna cewa lamarin annabi a ringa tausasa harshe, a ringa kaza, muna jira. In dai har mun ji kun yi shiru, to kun yarda kenan abin da ya faɗa haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi shine ƙaramin bawa a cikin bayan Allah. Wai ma'ana duk mun fi shi, duk mun fi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan haka ne, in kun yarda da haka, khalas, shikenan. Amma idan ba haka ba, to ku fito kuma ku yi inkari, ku neme shi ya kawo dalili da hujjoji akan wannan magana. In ma ba haka ba ne, to dama mun ɗauka wata gaba ce tsakaninku da Idris, sai yayi raddi wa shugaban ƙungiyar wasu daga ciki, ko yayi raddi wa wani, ko wani saɓani ya shiga tsakaninsu, sai aka zo wani guri ake ƙoƙarin timurmasa shi. Dan haka muna jira, muna dawo game da wannan sakin baki da wannan yaron ya a janibin annabi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala wato ya kare mana imanin mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tabbatar da mu akan kitabu was sunna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.